Assalamu alaikum jama'a, barewa Allah, barewa sayyidina Rasulullah. Na fito ne a wannan daidai lokaci, wannan daidai wannan lokaci in yi magana wadda ita ce ta gaskiya. A gaskiyar zance, kuma irin yadda Musa yake ta sanarwa a jiya, mu kuma ba mu jiya ba, sai da safe muka gaya, wasu suka gaya mana, muka ji kuma a kunnen mu, mu ma muna a shirye akan kare martaban manzon Allah. To dama Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa, duk abin da ya faru akwai hukuncin da ake yi a kansa. Shi ma ya sabkar da doka, kuma bin na gaba shi ne bin Allah. Kawai shugabanni, jami'an tsaro, wasu suka kira ni da sauransu, kuma na tabbatar da waɗannan jami'an da suka kira ni akan maganan nan, wallahi kowanensu akwai adalci a cikin maganarsa, don ba wanda ya yi min wata magana wadda za ta nuna cewa shi zai ci zarafinmu. Ya nuna mana, wallahi ya nuna min cewa su suna a tsakanin wannan abin tsakiya. Wallahi duk abin da an matsala za a gani kuma za a gyara ya mai. To don haka nake kiran jama'a, kowa musulmai magoya bayan Annabi Muhammadu cikin wannan tafiya, kowa da Allah ya taushe zuciyarsa, mu gani abin da shugabanni za su yi daga yanzu zuwa gobe. Ni dai na gaya musu cewa jayayyar mu ita ce a fito ƙarara a gaya mu Annabi magana ko iyayen manzon Allah. Idan akwai hujjar da Allah ya ce a gaya mana wannan magana, kuma a faɗi cewa mu za mu ji zafi, shine wa'azi, shine shirya, sai a kawo mana. Shirye muke da in gaskiya ta zo mu za mu ɗauka. Mu kuma dan Allah, duk wanda adda irin wannan ra'ayi ta Allah ya bar shi a cikin rayuwarsa. Mu dai wallahi ba mu da abin da ya fi mana Allah da manzansa. Kuma kowa shugabanni mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kunu bil qisti shuhada, ku kasance masu gaskiya ga adalci ga mutane. In yakun ganiyan aw faqiran Allahu bihim. Mun dai wallahi Allah ya sani faralin mu mun sani, ya ta rage gare ku shugabanni. Wallahi Allah shi kadai adda mulki, kuma shi ya baku, kuma wallahi ba wani duk duniya wanda ke anshi mulkin nan in ba gare ku. Kuma wallahi Ubangiji yana tare da kowa, yana ganin duk abin da ke faruwa. Idan an yi wannan zaman, wallahi za a koma yin shi alkiyama. Ni dai wallahi babu wani wanda ya sami cikin wanga lamari in ba soyayya ta bar Annabi Muhammadu kuma da hujja ta, saboda ni na ga Allah subhanahu wa ta'ala ma da kansa, matansa waɗanda an cire Annabi sai shi sai su. Wallahi Allah ya ce musu da yadda suna mai kuskusniya, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala da kai ne ya yi musu magana, ya ce wa in tazahara alaihi, idan kun ka hito na hito da shi, fa inna Allah huwa maulahu. Wallahi Allah shi ke jibin lamarin shi. Wa Jibrilu, kaji ko ya ƙara da Jibrilu, wa Mika'ilu, ya ƙara da Mika'ilu, wa Azra'ilu, ya ƙara ya ta kawo kai. Daga ƙarshe ya ce wal mala'ikatu, da mala'iku, ba da zalika zahir, waɗanda ba ku ko san wala ko suwana ba ko ba bayyanannu wala ba. Kaga mu ba mu da kaman manzon Allah, kuma a matsayin mu na musulmi, duk abin da zai kare martaban manzon Allah shi ne ya kamata mu faɗa. Da Allah malamai mu daina. To yanzu Kirista me za mu ce mai ya dawo ya bi Annabi? Dan Allah ka ce mu Kirista ya zo ya bi manzon Allah ya shiga aljanna, ya ji an ce iyayensa na wuta, dan Allah me zai ce? Dan Allah menene zai ce? Kaga ya kamata ɗan uwa mu zamo yadda Allah ya faɗe mu a cikin Alƙur'ani, yadda manzon Allah ya faɗe mu a cikin hadisansa. Al-mu'minu akhul mu'min kal bunyan ko yashuddu ba'duhum ila ba'd. Amma mu sai mu to a watsa kan al'umma. Duk wani da ya ji ilimi ya taso mai, babu abin da zai fara illa shi taɓo sahabbai ko wani abu ko wani abu. Ba daidai ba ne. Wanda ko Annabi Muhammadu da ya ce ma Allah ka yi wa'azi, ya ce ka sa hikima.
Hikimati.
Wallahi tallahi.
Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati
Idan aka sa hikima sai mutum shi lura. Sannan kuma ai Allah cewa ya ka faɗi gaskiya ya Rasulullahi, da ya gaba su ji ya ce ka faɗa musu qulil haqqu min rabbik faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lil-zalimin nara. Allah ce ka faɗa musu ya Rasulullahi, in sun ga dama su yi imani, in sun ga dama su kafirci, amma shi dai Allah wallahi ya tanadi wuta ga azzalumai. Ka gani?
A ƙarshe A ƙarshe.
Shi ne. A ƙarshe, abin da ya bata min rai nake yin wannan magana, duk duniya duk wanda za ka zaga, wallahi idan ka zage shi ta iyayensa sai ya ji zafi.
Gaskiya.
Saboda mi? Allah subhanahu wa ta'ala hujjata da yayi ce Allah da manzo ne, sannan ya kawo iyaye, ya ce wa wasainal insana bi walidayhi ihsana. Jama'a ku diba fa. Allah da kai ne ka wa dan adam wasiya cewa wallahi ya kyautata ma uwaye ne, musamman uwa. Ya ce hamalathu ummuhu kurha. Allah ya ce mahaifiya ce ta ɗauki ciki ne cikin tilas, wa wada'athu kurha. Allah ya waɗa mai kuma ta haihe shi cikin tilas, ba ran tana so. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Haka wa Allah ya ce. Allah ya ce da yaye ne da shayar da shi cikin wata 13. To Allah, duk duniya na mutum zai zage ka da shi ka ji ciwo in ba iyaye ba? Babu wani zagi wanda wallahi ya a zage ka da iyayen, don bancin Allah da manzo ne su ya ce a kyautata. Kaga shi yasa rayuwa ta ta ɓaci. Dole na wallahi.
Cikin wata 30 da yaye da
wata 13. Wallahi don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani sa. Don haka dan Allah musulmi na duniya mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma mu zauna musulmi masu imani waɗanda ba dan wanga mallami ba ka son shi ba, in ya ƙi gaskiya ka ƙyale shi, wangaren kana so ne, in ya ƙi gaskiya ka ƙyale shi, wangaren ba ka so ne ka taso ka bore mai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba Musa ba kuwa. Wallahi duk mallamin da a duniya in na ga ya faɗi haka sai na faɗi, sai na yi magana. Kuma wallahi Allah ya sani kamin wagga lalura ban da adawa da shi ko misƙala zarrati. Ni wallahi haka nan ne game da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
wallahi ban da, wallahi tallahi ban da irin manzon Allah. Na san wallahi Allah yana yi saboda Annabi Muhammad. Kuma wallahi ni na san Rasulullahi, in ban so shi ba ban san wanda na so.
Gaskiya.
Saboda ko da rayuwarsa za ta fita wafatinta, babu abin da Annabi ke faɗi in ba ummati, ummati ba.
Kuma kai alhamdulillah kana cikin ummati.
Ummati, ummati yake faɗa ma Allah. Fa to mu zai sa mu faɗi magana wadda za ta
sosa rayuwar al'umma, ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Don haka dan Allah mu zanka sanin abin da za mu faɗi. Ai Allah cewa yayi falyaqul khairan
aw liyasmut. Gaskiya.
Alkhairin ka, ka faɗi alkhairi ko kai shiru. To balle ga sayyidina Rasulullahi Wata fata shahi tsarin Annabi, Allah ya ce ita da wuta har abada.
sallallahu alaihi wasallam. Shikenan.
To a'a za ka yi da mahaifar da Annabi Muhammadu Wallahi Allah da kansa bai taɓa yin halitta irin Annabi Muhammadu.
ya kwanta. Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi kamin ya yi duniya da lahira ya tsara duk abin da zai yi da littafinsa.
To, da yake dai ɗaro gan magana ta yi tsawo, yanzu ina ganin abubuwa sun kankama. Su Musa sun yi ɗumumuwan da sun ka yi, kai ma ka ja a matsayinka na masoyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ja, su ma sun ja. Ƙarshe wasu manya sun shigo sun shawarce ka da ka bari za a zauna da su a ce su daina, kai ma ka daina waɗannan bidiyon da haka yi musu da sauransu. Kana ganin hakan in an ka yi dama kai hadafinka kenan? Ba dama hadafinka kenan, baka da wata ja, dama kai dai su taɓa Annabi, kai kuma ka bar musu bidiyo, ƙarshe kai dai shi a
Dama ni ba wata jayayya ke gare ni ba da malamai ko wani abu. Sanin kowa ne, a tambaya ko a gidan doka, ai akwai wanda ya taɓa Annabi Muhammad. Ma'aikaci ne, ai na taɓa shi. Ni fa ba ruwana da an soki Annabi ba. Wallahi ban uzuri sai na yi magana. In wurin magana na. Ni yanzu in ya bari wallahi ya ce ya bari ko ya yi wani abu na nuna ya bari, ni fa ina tare da shi.
Gaskiya.
In ya kama hanya ta Allah da manzon Allah da ganin girman Allah da manzon Allah, wallahi in wani ya taɓa shi ina iya hituwa. Ni kowa da kowa musulmi nauna wallahi.
Gaskiya.
Ban da jayayya da kowa, amma Allah fakkauce ban bi ne. Kuma gyara gaskiya ne. Don haka ba malami ba, ko wanda ko mu da ɗalibai, ran an ka faɗa mana ga gaskiya muna da ita.
Masha Allah.
Don haka ɗan uwa, fatan alkhairi a gare mu. Duk abin da Allah ka yi a cikin lamarin ga, wallahi na san daidai na kuma na yarda. Kuma wallahi Allah na san baka tozartar da Annabi Muhammad.
Tabbas.
Daga ƙarshe, Allah kai ka san abin da a cikin zukatan bayi. Don kai ka ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Allah kai ka san hukuncin da za ka yi ga al'amarin ga Allah na ban maka shi.
To shikenan, alhamdulillah.
Kai muna hukunci da kanka.
Masha
Don kai hukunci Allah naka shine na gaskiya.
Masha Allah.
Allah kai a shaidunmu.
Kuma kai gatan mu, kuma alƙiyama wannan zaman za a yi shi wallahi gaban kowa da kowa.
Masha Allah, to shikenan insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.